Za mu fara labarin wasannin namu da ƙasar Ingila, inda ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Marcus Rashford, ya sanar da ƙungiyar cewar ba shi da niyyar barin ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar, kuma yana fatan zai dawo ganiyarsa domin ya ci gaba da taimakawa ƙungiyar ta dawo hayyacinta kuma ta fara lashe kofuna. A jiya ne dai a wasu rahotanni suka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shirya sai da 'yan wasanta da dama, sama da 'yan wasa 12, kuma a cikin 'yan wasan da ake sa ran za a siyar har da ɗan wasa Marcus Rashford. Sai dai a yammacin jiya ɗan wasan, wasu rahotanni sun bayyana cewa ya sanar da Manchester United cewa ba shi da barin ƙungiyar, kuma yana fatan zai dawo hayyacinsa ya ci gaba da taimakawa ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ce dai take zawarcin ɗan wasan a daidai wannan lokaci domin ganin cewa ya maye mata gurbin wato Kylian Mbappe, wanda ake sa ran zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarshen wannan kakar. Nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi wa ɗan wasan ta na tsakiya wato Jorginho tayin sabon kwantiragi na shekaru 2. Kwantiragin ɗan wasan da zai ƙare a kakar wasa mai zuwa, kuma tuni rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan ya fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal domin ganin cewa ya sake sabon kwantiragi. Shekaru 2 da suka gabata ɗan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Amma ɗan wasa Raheem Sterling na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wasu rahotanni sun tabbatar da cewa wakilansa sun fara tattaunawa da ƙungiyoyi da dama a ƙasar Saudiyya domin ganin cewa ɗan wasan ya koma ƙasar Saudiyya da buga wasansa. Ɗan wasan dai a shekarar da ta gabata ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea daga Manchester City, kuma kawo yanzu ɗan wasan baya kan ganiyarsa sakamakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea gaba ɗaya ba ta buga abin a zo a gani, kuma tuni ƙungiyoyi da dama a gasar Premier ma ta ƙasar Ingila da irin su West Ham da Tottenham suke zawarcin ɗan wasan. Sai dai ana ganin ɗan wasan ya fi so ya koma ƙasar Saudiyya domin ya ci gaba da buga wasanninsa. Nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea ce dai ta fara tattaunawa da mai koyarwa Ruben Amorim, wato mai koyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon ta ƙasar Portugal. Amorim dai ya tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham a satin da ya gabata a birnin London, kuma a kwanakin baya an danganta shi da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kafin daga baya Liverpool ɗin ta ɗauki mai koyarwa wato Arne Slot daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord ta ƙasar Holland. A daren jiya aka fafata wasan zakarun Turai tsakanin Bayern Munich da Real Madrid, kuma aka tashi wasa 2-2. Ana sa ran a ranar Laraba 8 ga wata ƙungiyoyin biyu za su fafata a filin wasa na Santiago Bernabeu, kuma a nan ne ake sa ran za a samu zakaran gwajin dafi da zai samu damar zuwa wasan ƙarshe da za a fafata a filin wasa na Wembley da ke birnin London ɗin ƙasar Ingila. A yammacin yau kuma za a fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta ƙasar Jamus da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa. A kuma a sati mai zuwa ne dai, wato 9 ga wata, za a buga wasa na biyu a filin wasa na Parc des Princes na ƙasar Faransa, inda kuma a nan ne za a samu ƙungiyar da za ta zama zakaran gwajin dafi kuma ta kai wasan ƙarshe a filin wasa na Wembley a birnin Ingila, wato a birnin London ɗin ƙasar Ingila. Ƙarshen labaran kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.